Allah ka ne, kiyamar ka ce, aljannar ka ce, me naka? Shi kuma bai ba nasa ba. Imaninsa ne, musuluncinsa ne, ihsaninsa ne, ƙur'aninsa ne, hadisansa ne, sunnar tasa ce, duniyar tasa ce, kowa ɗan haya ne. Ko kabari ka shiga da Rasulullahi, in ba nasa ba ne a tambaye ka wani ba. Amma ka koma wa iza ma da abu. Daga an tambaye kamar rabbuka sai a tambaye ka wa man nabiyuka Muhammadur Rasulullah. Duk siyar goma kai sai ka ce ga wani ba ba annabi. Ga kiyamar nan za ta tashi kamar yau ya ce wa ma amru sa'ati illa kalamhi basar aw huwa aqrab. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ta iqtarabata sa'atu wa shaqqa al-qamar. Ai kamar kiyamar ma an yi ta. Ga annabi da mala'ika 70,000 a baya, babban da Muhammadu Rasulullah ba za a gani. Kowa zai gidan mai ɗan gaye mai fafi ɗaya Muhammadu Rasulullah. Kowa shi kaɗai shi kwa da ruwa wal hamdi. Wanda ya ishe ka sai isa Rasulullah. Ya ishi da hankali ya baka. Khalid bin Walid ya zara takobi. Ya ce kai Rafi, muna cikin bala'i fa. Mun cinye iya raƙuma mun shanye ruwansu. Ba mu san yadda za mu ba. Ya ce ba na gani. Ya ce kai ka nutsu. Tawagar Rasulullahi ce a tare da kai. Yace ka duba waje kaza za ga wasu duwatsu guda biyu. In ka gan su ka ce ka gani. Ya ce eh ko ga su can. Yace to a gindinsu akwai bishiya a ƙarƙashin ta rijiya ce. Yace ku hattara ba, idan kuka rasa wannan bishiyar kun hallaka, ni ma na hallaka tare da ku, ba da sabai aka tafi. Ana ta nema da tar a gano rashin ta, ashe kamar irin kora irin ta kura ta sahara shi ta binne ta. Ana ganin ta ce alhamdu aka suka hau kabara, shi ma ya kabara, ana tona ƙarƙashin wasu ido. Sabai aka yi ta kabara an wahala matuƙa har waɗansu suna kwakwace saboda sai da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Saboda sai da wannan kalma ɗaya ya musu ya Muhammadur Rasulullah. Wai wa muke da shi kamar annabi? Wa za a ba mu kamar Rasulullah? Me Allah yi kamar manzon Allah? Wa aka shi kamar Rasulullah? A tsaye ita ga manzon Allah ka sani irin wannan zubin ka Allah ba babu. Shi kadai ne, wannan annabi shi kadai ne. A ce ga jiki baya tsufa, ga jiki baya girwa, ga jiki baya kwarewa, mai kiran rindina baya shakewa, yana magana baya gingina, yana rayuwa ba tumbudi, babu amai, tsayuwa yake kullum idansa bai taba kwantsa ba, bai taba gashinsa ina nan a cike, bai taba hargitsewa ba, fatarsa ba ta busu-busu, a goge yake, mai kwantaccen gashi, bai taba rikicewa ba, mai tsayayyar kama tab baka taba jin annabi ya yi tsaki ba, kana ganin sa nan baka inuwarsa akan ƙasa ba, cincira yake ba ka ganin sawunsa a ƙasa, tafiya yake in ya taka dutse fa lotsawa yake, duk tsayinka annabi haye maka yake, ƙofa ko akurki ce baya sunkuyawa, haka zai shige ta cikin ta, ba hattara da shi sai dai ya ƙaru, sai dai ƙofar ta ƙaru, ba dai shi ya durƙusa ba. Cikakke ne mai mulki ko waiwaye baya yi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baka taɓa nufinsa da alkhairi ya kora ka babu alkhairi ba. Shi kadai ne a tsaye ko a cikin garcin rana yake, inuwa ce ba take zuwa take masa inuwa Muhammadu Rasulullah. Ta ko ina a cikin yake Muhammadu Rasulullah. Ta kowace fuska kuma abin da yake so Allah yake ba shi. Haka fa yake. Sahabbai aka sha ruwan aka yi komai, ya ce to daga bayan wannan dutsen an isa garin da ake so. Khalid bin Walid ya ce kowa ya shirya. Aka shirya kuma Allah iyaye wannan bala'in da yake fuska shi Rafi bin Umayr Ta'i. An ce mawaƙi ne inda ga Dulaiha bin Huwaili haka yake, an je turo shi wanda da ya yi ridda, Wanda shi ne ya kashe Muhammad bin Maslama, a hannunsa Ukasha bin Mihsan ya yi shahada, wanda da wuyarsa da iga wuya sabon manzan Allah sun kai shi bango, ya yayi dawowa yayi a guje ya dawo musulunci yana kuka. Sai na Umar zai tare makai ya ce ashhadu an la ilaha, wallahi na ga da musulunci. Yace kai dan baka da kunya, sabon annabi, yanzu bayan abin da kai ka dawo musulunci. Ce i ai su shahada suke, ai sai ai mun ni kuma na dawo, maimakon in je makamashin wutar jahannama, wanda in zo ko da bai riƙe takalmin annabi ne ranar kiyama. Amin. Kwarai da gaske, ƙwarai. Ai ko je na dokin manzan Allah mu radiyallahu ta'ala, ko kofatar sahabin annabi radiyallahu ta'ala, ba ka ta dokunan sahabban inda Allah yake rantsuwa da shi, yana ga maka wal adiyati babuwa kada fatu kirati ba a san nabihi dokunan ashabu rasulillahi. Ƙarshe a Qur'ani, a Qur'ani ne, a Qur'ani ne. Ita kurwayar Qur'ani ba a cewa ra'ifiya ce, rawun ta ɗaya ne, shine a adalul khalqin lahi ajma'in, mafi adalcin halittar Allah kawai daga bakin asdaqul qa'ila aka ji ta, wa anta sa'id Muhammadur Rasulullah, bakin da baya gura gura, baya faɗa ba haka ba. In ya ce eh eh, in annabi ya ce eh, kace a'a, kace Allah ƙarya yake. Ba ta yi wa bayan biko in huwa illa allamahu shadidul quwa. Kwarai da gaske. Shi ne ya ce ya Umar, na dawo musulunci, billahi da sai na ramawa musulunci tsiyar da ne masa a lokacin na kafirci. Aka shirya tawaga za ta isar da musulunci zuwa wani sansani na kafiran Rom. A cikin kwale-kwale sabon manzan Allah suka tafi. Bayan sun ci rabin ruwan, da sai gina ƙaton jirgin ruwan da irin shi da ƙaton ya taho da mayaƙa da komai. Ita kai har ne su waye wa'ancan? Ita ai wa'anda za mu je yaƙi ne. Su ne ta ita eh matsa da kwale-kwale ne ce a'a wannan za ka ce ba za ki wallahi ku matsa, ku matsa. Ita kallabi mu kaɗan fa, ita ku matsa in ji ni mana. Dolaiha ita ku matsa in ji. Ita a'a saboda ne za ta ku. Ita wallahi zan yi ciki da ku duka. A kawo ne ce a matsa. Kada a bi babu a matsa. Sai da aka matsar da jirgin kwale-kwalen kusa da wannan ƙaton. Sannan shi Dulaiha ya ce ku je ku ɗauke ni ku jariri ku jefa a cikin su. Wannan gaba da ku jefa ni, in kun jefa ni ku kauce. Ku kauce. Waɗannan ne fa dakaru Muhammadu Rasulullah. Ya aka a yaƙin Musailamatul Kazzabi. Yayan Malik ɗan Anas, Barra'u bin Malik, yayan Anas ɗan Malik shi ne yake ku ɗauke ni ku jefa ni ciki. In kun jefa ni a hakikatin mauti, ko kuma ku je ƙofa. Kowa ya koma ƙofa, wallahi sai na buɗe. Mayaƙa ne birkatai ko nawa ne, ko da haddata ko da ciki sai na buɗe. Sahabu wa kuddila bis sadaqi fariqun mubaddil. Haka aka yi da su. Haka wancan haka aka yi da shi. Aka ɗauki Tulaiha aka jefa shi a cikin wannan jirgin. Ya fara ita ku kauce. Kawai ganin kai kake ina cikawa abu. Sai kai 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 kai. Wasu sai tsalle suke. Sai da rarrafe kowa, wasu kuma ya ɗaure su a ciki. Ya kira ni kafa tutar la ilaha illallah a kan jirgin ruwa. Ya ce da wata ba kwale-kwale ku dawo. Ku zo ku hau mu tafi. Ku hau mu danna. Shi ne yaƙin da ba a yi ba wannan shashe gaba ɗaya suka musulunta saboda wannan. Lokacin ma da Sa'ad bin Abi Waqqas suka tafi a dokuna. Dan lokacin da suka kusa isa garin, dokuna kawai lubewa suka yi. Sai suka bullo a gaba kawai sai kafirai suka riƙa ganin kawai mutane na fitowa ta gaba. Sai gudu. Kafin su shirya an ci gari.